اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. Allah ya ce walamma tawajjaha tilqa Madiyana. Mun ji cewa Annabi Musa bayan abin da ya afku ya afku na zancen mutuwar Ƙibɗi da ya yi garin rabon faɗa, wani kuma ya taso a guje zo ya ce masa innal mala'a ya tamiruna bika liyaqtuluka fakhruj inni laka minan nasihina. Ga mutane nan sun yi taro dandazo za su kashe ka, suna shawarar kashe ka, don haka ka fita daga cikin garin nan, ina maka mai nasiha. To sai ko ya fita din, ya ce Allah ya tserar da shi daga mutanen nan azzalimai. To ina ya tafi? Shine Allah a wannan aya yake gaya mana ina Annabi Musa ya fuskanta. Shine Allah yake cewa falamma tawajjaha walamma tawajjaha tilqa a Madiyana, yayin da Annabi Musa ya fuskanci ɓangaren garin Madayana, ƙala sai ya ce ya Ubangiji, rabbi, Ubangiji na, asa rabbi ayi hadiyani sawa asabil, ya kusata ko ina fatan Ubangiji ya shiryar da ni hanya madaidaiciya da za ta kai ni Madayana, saboda kamar bai san hanyar ba, yana neman Allah ya shiryar da shi zuwa hanya mafi kusa da za ta kai shi Madiyana. Amma nan ya dosa, nan ya fuskanta, tunda ake tawajjaha tilqa a Madiyana, ɓangaren fuskar ɓangaren Madiyana ya fuskanta. To sai ya roki Allah ya ce ya Ubangiji ka datar da ni tafarki madaidaici wanda zai kai ni Madiyana. To muje.
ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون.
Walamma warada ma a Madiyana, shikenan har ma ya isa Madiyana din. Ƙasar Alqur'ani da cinye abubuwa ya kai ka kawai inda ake nufin a kai ka. Yayin da Annabi Musa warada ma a Madiyana, nan min zikiril hali wa iradatul mahalli, ya je wajen rijiyar Madayana, ba ruwan ya je, ai wajen rijiyar ya je. Shikenan sai ya isa Madayana. Annabi Isa Madayana in an ishe ta, farkon garin akwai wurin ban ruwa da mutanen garin a wannan rijiyoyin na farkon gari a nan suke ban ruwa na dabbobinsu. To nan ya fara riska. Shine Allah ya ce lamma warada ma a Madiyana, yayin da ya zo wurin wajen ruwa na Madiyana, wajada alaihi ummatan minan nasi yasqun, sai ya samu jama'a da yawa yasquna, suna shayar da dabbobinsu a wannan wurin. Ana tabar ruwa, ana tabar ruwa. Abin da ya fara riska kenan a farkon gari. To
ووجد من دونهم امرأتين تذودان. قال ما خطبكما؟ قالتا لا نسقي حتى يصدر الرئاء وأبونا شيخ كبير.
Walamma warada ma a Madiyana wa wajada min dunihim imra'atayn, sai ya samu min dunihim imra'atayn tazudani, a gefen mutanen da suke shayarwa, min dunihim kenan, tsakanin mutanen da suke shayarwa, amma a gefen su ga imra'atani, mace guda biyu, tazudani, ita tana kare dabbobinta daga barin kar su shiga cikin na mutane, don su ba su tashi shayarwa yanzu ba. Dan mata ne guda biyu, su ma sun zo shayar da dabbobinsu wannan wurin, to amma duk maza ne sauran wurin. To ta zudani, waɗannan matan guda biyu sai suke kakkare nasu dabbobin kar su shiga cikin can, domin su ba sa iya matsatsa don su shayar da dabbobin nasu. Sai Annabi Musa sai ya gansu. Ƙala, da ya ga haka sai ya ce ma kuma, ai masha'anu kuma, ku menene lamarinku da kuke kare dabbobinku, kuke kore su maimakon ana korawa ku kuke korewa, menene sha'aninku? Ƙalata, sai suka ba Annabi Musa amsa suka ce la nasiki, ai mu ba ma iya shayarwa hatta yusdira ri'a, har sai waɗannan masu shayar da dabbobin yusdira sun dawo daga nasu shayarwa, sannan mu kuma mu tafi mu shayar. Haka sai sun gama an sha ruwan an rage ma, sannan su suke zuwa su iya baya nasu dabbobin. Me ya faru? Sai suka ce kuma wa abuna Shehun Kabiru, kamar ya tambaye su, to yanzu to ai da akwai wani namiji cikin gidan naku, da ba shi ya kamata ya zo ya yi wannan shayarwa ba, ba ku ba, wanda shi zai iya matsatsa da maza ɗin. Sai suka ce babu, sai dai babanmu, ko babanmu gashi Shehun Kabiru tsoho ne tukub, kaga ba zai iya zuwa ba kenan. Daga nan ne ake istinbadi na aikin mace, matsayinsa yanda ya kamata in ya cancanta ta yi. Mace in ya cancanta ta yi aiki, akwai sharuɗa da yawa waɗanda ya kamata sai ta tabbatar da su a musulunce sannan aikinta ya inganta. Yana daga ciki a wannan ayar abin da aka kamo aka istinbadi cewa sai da larura za ta yi aikin, kamar yadda waɗannan mutanen matan ba su zo shayarwa ba sai da larura. Larura ba namiji, kuma su matan ba su da miji, sannan suna da uba, uban kuma ga ya tsufa ba zai iya ba. To abin da ya kawo su kenan su shayarwa. To kaga idan da larura ta yanda zai zama bayan da za a ci ko bayan da za a kula da wani abu, sai mace ta yi aiki, to nan larura ta sa ta fito ta yi aiki, za ta iya. To amma sharaɗi na biyu, irin abin da matan suka yi shi ma sai an hango shi, da suka zo sun shiga sun yi cuɗanya sun gungwarma da maza. To a aikin sai idan ba za ta yi cuɗanya da maza inda shari'a ta hana ba. Inda waɗannan guda biyun, to akwai saura ba waɗannan kenan ba. Waɗannan dai a nan aya an gansu, sauran kuma suna nan a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da sauran ainihin hujjoji. Dan misali yanzu a ce ma ɗin matar za ta shiga na farko ina shigar da ya kamata ta yi, kaga ba a faɗe shi ba a nan. Ko ba za ta yi matsala da mazan ba, to wace irin shiga ta yi inda larura ɗin ma kenan. To abu na uku ko na huɗu za a ce shi ma shine ya shari'a ta tsara ko a zaman mace da namiji ko a wurin aikin ya yake. Za a tsara kawai daga ita sai oganta a ofis a keɓe, ko ku a shirya musu wata tafiya ta aiki daga ita sai wani ba muharramanta ba, wanda duk aiki shi aiki ya hukunta haka, a tafi tare, a je a sauka tare, a duk aiki shi yana iya hukunta haka. To wannan shi kuma a musulunci fa shi ko bai hukunta haka ba, bai hukunta haka ba. To amma da za a kauce wa duk waɗannan, to shi ba shi aikin ba shi ne asalinsa, ba shi ne abin hanawa ba. A duba makale-makalensa, in sun yi daidai shi kenan sai a yi. To mu je.
فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير.
Fasa qalahuma, shikenan Annabi Musa ba ya tambaye su cewa me yasa ba ku shayarwa ba, sun ce saboda babanmu shi gashi yanda yake, mu kuma ba ma iya matsatsa. To Annabi Musa shi sai ya tashi sai ya shayar musu da dabbobin nasu, ya kutsa shi ya je ya gama shayar musu da dabbobin nasu. Sun mata walla ila zilli, sannan da ya gama shayar musu da dabbobin sai ya juya baya ya koma ƙarƙashin inuwar wata bishiya. Da ya koma sai ya ce faƙala rabbi, ya ce ya Ubangiji, inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, inni faqirun, Allah ne mabukaci ne, lima anzalta ilayya, da abin da nake nema ka saukar da shi gare ni na alheri. Wato ina cikin wani hali na buƙata, an ce buƙatar abinci, tun da ya taho hanyar bai samu abinci ba, ba abin da ya samu ya ci. Da ya koma sai kwanta sai ke gaya wa Allah haka, Allah ka san buƙata nake da ita ta abinci, kuma ni mabukaci ne amma sai a wurinka. Ai ga mutane ne, bai je tambaye su bai ce ku yunwa nake ji, bai je roƙe su ba, Allah sai zo yake gaya wa. Kuma da ya tashi sai ya kira shi da sunan Rabbu, ya ce Allahu ba. Eh, domin a wannan lokacin tarbiyya yake buƙata, mai kula, ai Rabbu mai kula da bayi kenan. Eh, Allah kai kake kula da ni, kai kake kula da duk bayinka, to ga halin da bawanka yake ciki, babu abinci. To
فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين.
Yana cikin wannan ya gama addu'a cewa Allah a kula da shi, Allah kai ne wanda kake mai bawa mabukaci abin da yake buƙata, kuma gashi mabukacin ne ni. Ja'atu idahuma, sai ga ɗaya daga cikin waɗannan guda biyun waɗanda ya shayar musu da dabbobi, sai ga ɗaya daga cikinsu tamshi ta taho alastihiya. To kaga shi Qur'ani, wato kissa ta Qur'ani da labari na Qur'ani in ya tashi, duk abin da ka ji ya ambata, to a wurin ambatan akwai muhallin da ya kamata ka kalla ko kai izina ko ka ɗauki wata fa'ida. Abin da ba da buƙatar sai ka kai hankalinka wurin, to shi ba sai ya ambace shi ba. Yanzu ja'at ihdahuma, ɗaya daga cikin su, to babbar ce ko ƙaramar ce, to duk ba ci akai wannan sai ka kai hankalinka ka gane wacce ce ba, kawai ihdahuma ka bar ta haka. Amma da yake ana so ka san ka ga irin tafiyar da ta taho take yi, shi sai aka surata tafiyar. Da za a iya cewa ja'at ihdahuma kawai tunadihi, za ka ce tamshi alastihiya. To faɗin so ake ka kawo hankalinka wurin mace ce ta taho take tafiya, amma tamshi tana tafiya alastihiya a bisa tafiyar salon jin kunya. Sai aka bayyana salon don a ɗauki darasi a wurin. Ba a son mace ta tafiya guda biyu, tafiya guda biyu, tafiyar gwalangwaso ta jan hankali ba a so, tafiya kuma ta bargazuzu, eh, birginin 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 shi ma ba a so. Ka gani? Eh, waɗannan guda biyu ba a so. Ana son mace ta yi tafiya irin ta mutunci kawai, ba don jan hankali ba, ba don tafiya ce ta mutunci, ba kaɗa jiki ba komai. Duk wanda aka ga yana mutum da aka ga tana saɓanin haka, tana tafiyar rashin kunya ce. Shi yasa nan Qur'ani yake so ya suranta tamshi amma alastihiya, sai aka kwatanta surar tafiyar tata dan ana so a ɗauki izina a surar tafiyar mace ta kirki, tafiya take yi ta jin kunya, wanda duk ba haka ba to ita ma ba hakan take ba. Qalat inna abi yad'uka, da ta zo sai ta ce inna abi yad'uka, kawai babana na kiranka. Kaji ko? To nan ma wani darasin ne ko? Ah, da ta zo ta ce ah, barka da yamma, ina kwana, jiya fa mun gode. Ba jan magana. Gane? Ba jan magana. Shi ma haka ake son mace in ta zo inda wani sako ta aje saƙon kawai, ba wani abin da ya haɗa ta da kai. Kawai qalat inna abi yad'uka kawai, ba wata magana. To darasi ne a nan shi ma, saboda duk abin da ka ji surar Qur'ani ta ajiye to darasi ne a wurin, kamar yadda na faɗa. Inna abi yad'uka, babana na kiranka, liyajziyaka ajra ma saqaita lana, dan ya saka maka da ladan abin da kai mana jiya na shayarwa. To wannan shine abin da ta gaya masa. Sai muka ji Qur'ani ya ce ne alamma ja'ahu.
فلما جاء نعم.
Malam ko ba eh ya ja ne?
نجا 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 آية.
Falamma ja'ahu wa qassa alaihi alqasas.
نعم.
Shikenan Qur'ani bai gaya mana ya aka yi tafiyar ba, to an san dai shi bai san gidan ba, ita ce za ta raka shi. To ita ta shiga gaba ya bi bayanta, ko shi ya shiga gaba ta bi bayansa. To littattafai na sira da tarihi sun ambata duk yanda aka yi tafiyar. To amma wannan dai shi ba Qur'ani ne ya zo da shi ba, shi yasa zaka ji kala kala yanda aka fassara tafiyar. Amma dai Alqur'ani ya ce mana kawai har sun je. Falamma ja'ahu, yayin da Annabi Musa ya je wa Annabi Shu'aibu, shine abin da mafiya yawan malaman tafsiri suka tafi cewa baban yaran nan Annabi Shu'aibu ne, domin tawajjaha tilqa a Madiyana wa ila Madiyana akhahum Shu'aiba. Annabi Shu'aibu shi aka aiko Madiyana, shine ma'abucin Madiyana, annabin Madiyana da aka aiko wa mutane. To shine har yannan wannan lokacin yana nan. Wasu suka ce haka shine, wasu suka ce a dan uwan shi Annabi Shu'aibu ne a wurin magajinsa. Wasu suka ce a'a, wani daga cikin salihin bawan Allah ne, Allahu a'lamu.
Saboda Qur'ani shi bai ambaci waye din ba. Malam, ko an hango a wani sahihi ne hadisi wanda ya tabbatar da waye? Falamma ja'ahu, kaga shi ma alamiri ya zo nan, yayin da ya zo masa, wa qassa alaihi alqasas, ya kinsanta masa Annabi Musa, ya kinsanta wa ko Annabi Shu'aibu ko waninsa kissarsa da Fir'auna kenan can ta baya, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, kuma ga abin da ya baro ni daga Misra. Ya gaya masa, me ya ce da shi? Qala la takhaf, sai ce kakka ji tsoro, ba tsoronka ya ƙare, na jauta min alƙawmi zalimi, ka tsira daga barin mutanen nan azzalimai, nan ba su da sai ɗara a kai, nan ba garin Fir'auna ba ne, nan allantakan Fir'auna can ta ɗaya can a Misra wurin su. To kaga wani irin Allah ne garinsa ɗaya? Kaga ai kaga ba allantaka nan, ai Allah shi Ubangiji ne dai duka. To kaji, amma shi annabi sai ya ce la takhaf najauta, nan ba yanda za a yi da kai a nan, shi bai isa ya zo nan ba, najauta min alqawmi zalimina. To.
قالت إحداهما يا أبت استأجره إن قالت إحداهما يا أبت استأجره.
Jirhu ne ko?
نعم. قالت إحداهما يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين.
Qalat ihdahuma, ɗaya daga cikin su dai, babbar ce ko ƙaramar dai, to ba ayyana ba dai, sai ta ce ya abati, ya babana, istajirhu, ka ɗauke shi aiki. To wannan ka ɗauke shi aiki ai ba umarni ba ne, babanta ne, shawara kenan. Tana ba da shawara ɗaukar shi aiki, kamar ya ce me dalilin ki kika ga ya cancanta in ɗauke shi aiki? Ta ce inna khaira man istajarta laqawiyyun amin, ai fiyayyen abun ɗauka a aiki a same shi mai ƙarfi kuma mai aminci. Sai ta faɗi abubuwan da ba daɗi ba ragi, ba daɗi ba ragi a cikin abin da ake nema ga wanda ake so ya aiki. Waɗannan siffofin guda biyu su ake nema ga duk wani mutum mai aiki. Kuma aiki ba wai aiki sai na ƙarfi ba, kowane irin aiki wannan siffofin an same su an gamsu. Alƙuwatu wal amanatu, da ƙarfi da amana. In a aikin ƙarfi ne ɗin, to yana da ƙarfin, sannan kuma ga aminci, ba zai cuce ka ba. To wa za ka nema da ya fi wannan? To wannan ya shafi har irin sana'a su mala, eh, har mai wa'azi ana neman wannan sifa guda biyu. Amma shi alƙuwatu a nan shine al'ilmu. Malami ana neman shi ma ƙarfi ne, ƙarfi, ƙarfin ilimin, ya zama ya san abin da yake kira a kansa. To nan shine ƙuwatu ɗin. Aminci kuma ya zama ba zai sa san ransa cikin wa'azinsa ba. An gane? Kaga ai wannan shine amana, amana ta ilimi. Ga ilimin, ga amana ilimin, to ba inda zaka da ya wuce nan. An gane? Haka to komai haka yake. In ya zaka ba mutum, nemi waɗannan abubuwan guda biyu, da ƙuwatu da amanatu. Ƙarfin, amma ba kuɗi a nan kuma kakka shi ƙarfin a ce mai kuɗi, a'a, ƙarfi nagarta kawai, ko bai da kuɗi ko yana da kuɗi, managarci ne. Sannan kuma akwai amana, yana ƙarfin zai iya abin da shari'a ta ɗora masa zai iya. Wannan shine ƙarfin ɓangaren wannan. Duk abin da shari'a take nema a aure, ka kalla ka ga yana da shi, zai iya, to sai ka bashi. Ɗaya kenan. Na biyu kuma amintacce ne shi, dan yanzu yana da gida, gida na neman inda za a sa mace ko ana nema, yana da abinci, ana neman mutum yana da abinci, yana da ikon riƙe ta ɓangaren aure, shi ma duk ba ana neman waɗannan ba, da duk sutura da ana neman waɗannan. To koya da waɗannan, in ha'ini ne fa, azzalimi, ya je ta zalunta maka ya cikin babban gida. To kaga ai babu aminci amma da ƙarfin haka. To haka kuma idan da akwai amincin, Shi kuma duk waɗancan abubuwan babu ba sai ka ita sha wahala ba shi kuma wannan. To da al'ayi halin dai a duba a gani waɗannan sifofin sifofi ne da suke yawo, shi yasa da ta magana ba daɗi ba rage abin da ta faɗa babanta. Shi yasa tana faɗa ya ji ya gamsu za a ɗauke shi aiki ɗin. To, ƙala.
قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني ثماني حجج فإن أتممت عشرا فمن عندك وما أريد أن أشق عليك ستجدني إن شاء الله من الصالحين.
Shikenan annabin Allah mahaifin wannan yarinya ya ce inni uridu an unki haka ihdamna tayyi hataini. To ina so in aura maka ɗaya daga cikin ƴaƴan nan nawa guda biyu. Ɗaya daga cikin ƴaƴan nan nawa guda biyu ina so in baka ita, amma sadakinta ala an ta'jurani samaniya hijaj, a bisa ka kai mun aiki na suhuri da zan ɗauke ka aiki shekara 8, shine a maimakon sadakin ita wannan ɗaya daga cikin ƴaƴan nawa. To kaga wannan shi ma wata sura ce a bakallo, a bakallo wadda yanzu an aka matar da wannan sunnar. Yanzu idan mutum ya je ya sallama, idan dai ba wani mai ƙarƙarfa ba ne na mulki ko ƙarƙarfan kuɗi, ya je ya maka sallama ya ce na zo na ‘yata na zo nake maka sha'awa ka aura, sai ka ce su iyayen mata su ce ya je ya ba da ‘yarsu kawai, an ba da ita kawai ba wani daraja. Amma wannan abu ne wannan babban yake cewa ina so in aura maka ‘yata, shi ya bijirar da neman auren ‘yarsa, amma ga sadakinta, idan za ka iya yi to zan baka ‘yata. Kaga ya ga sura annabin Allah, ya ga hasken da yake tare da shi, kaga zai makala masa ‘yarsa, zai bashi ‘yarsa. Eh, ya karɓa galla, eh, na gyara ai. To wannan abu ne da yake da kyau duk mutumin da zai kalli wani mutumin kirki da yake zaton wani alheri a tare da shi, musamman ɓangaren lamarin Allah, to ya kwaɗayinci haɗa zuri'a da shi. An gane? Wannan ya faru gashi a Alƙur'ani, Allah ya faɗa mana ya yi ta yi, kuma a sunna ma ya tabbata. Umar ɗan Khattab radiyallahu anhu, lokacin da Hunais mijin Hafsa yarsa ya rasu, ta zama bazawara. Kawai sai ya ga wannan bai kamata ta tafi wani wuri ba, sai ya je ya sallama da Usman ɗan Affan, sai ya ce ina maka sha'awar ka auri ‘yata Hafsa. Sai ce to ina da ɗan shawara. Ce to shikenan. Ɗan kwanaki kaɗan sai ya dawo masa sai ce gaskiya a wannan halin a yanzu ba da niyyar yin aure, a yi haƙuri. Shikenan. Sai wanke ƙafa sai gidan Abubakar. Ya ce Abubakar, ina maka sha'awar ka auri ‘yata Hafsa, ina bijiran maka da ita. Abubakar ya ce to, ya shiru. To shi aka ɗau lokaci bai ma zo ya ce masa ba da buƙata ko ina da buƙata ba, ko ba zan aure ba ko zan yi masa shiru, ya ƙyale shi kawai tsawon lokaci. Umar ya ce to na Abubakar sai ya fi min zafi, so shi bai ma bani wani uzuri ba. Can bayan wani lokaci sai ga manzon Allah ya aiko yana neman Hafsa. Shikenan sai rannan Abubakar sai haɗu da Umar sai ce to kaga dalilin da ya sa ban dawo gare ka ba kenan, saboda ni na ji annabi na ambatanta, saboda ka ni ko ba zan fitar da sirrin annabi ba in ce maka ai kaza babu.
Wane ni in yi magana kan ta annabi? Shikenan. To kaga Umar haka ya abu haka. Imamu Ahmad lokacin da matarsa ta rasu, guda ɗaya ce dama, da ya rasu, da ta rasu, wani babban almajirinsa ya wanko kafa ya zo ya ce, ina maka tallar wance, ka yi tunani. Amma to haka, to ana son a kalli bayan Allah waɗanda suka cancanta a bijirar musu da 'ya'ya, ba kamar yanzu yanda ake yi ba. Yanzu wanda ake wa tallan sai ne ba wannan ake kallo ba. Eh, amma abin kallo gaskiyar magana shine abu biyu kawai: da kafa'a, cewa ya cancanta, abin da ake nema akwai shi kawai, da addini. Tunda da kafa'a ma tana ciki dai, yana ciki addinin, amma dai ana neman ka dubi gidan munasibi ne inda zaka kai yar taka, gidan tarbiyya ne, yana da iyaye da za su ce masa ya bari in yaro ne, ya bari, ya bari, yayi yayi. An gane? Don wannan muhimmi ne a yanzu, uba ya ringa kallon inda zai kai yansa, ɗan yana da uba. Eh, ba wai yana da uba yana nan a raye ba, ko bai da shi yana da mai gaya masa dai ya ji. Amma sai kaga kawai an zo wani abu ya faru, ka rasa ma wanda zaka dosa ka yi magana da shi. To kaga abin da ake ta fama da shi kenan. To ya ce fa in atmamta ashran, za ka yi min, zan suhurce ka, za ka yi aiki na shekara 8, amma in ka ƙara biyu suka zama 10, fa min indik, wannan cikar biyun wannan daga wurinka ne, kai ka ga dama, in ji shi mahaifin ainihin yarinya. Wa ma uridu an ashuka alaik, ba na so in tsananta maka da cewa sai ka yi kai 10 ɗin, 8 shine gejin da nake nema. Ko kuma ma uridu an ashuka alaik, a cikin ita 8 ɗin ba na nufin sai in tsananta maka kuma a ce ran da baka da lafiya ma sai ka yi, ko lokaci kaza sai ka yi. A'a, ba tsanani a ciki, shi ma ka bi a hankali. 8 ɗin ko me ya faru na larura ba zai rusa cewa ka dawo baya ba. Shi kuma Annabi Musa me ya ce? Wannan sharaɗi ne aka gindaya masa. To kaga shi yasa a nan zaka gane bai ko fa ba aure ba ne, a dinga gane bai ko ba aure ba ne. Uridu an anki haka ibnatayya hatini, ina nufin ba an ka tuka ya ce ba. Shi ma kaga ai shi ma bai kowa ka yake, ana maka alƙawarin za a baka. Wai wasu daga an yi wannan, wai ko ma dan sun ba da sadaki sun an ajiye gashi, sai a ce kawai a tafi da yarinya, aje yaro ya tafi da yarinya. In an yi baiko sai a ce kawai wannan aure an gama aure. Wannan ba aure ba ne baiko, ba baiko ba aure ba ne. Eh, sai lokaci yayi sai a zo a ce an aura maka, sai a ce an karɓa, shikenan. Wannan shine sai a ba da sadaki ko a ambata. Amma dan an zauna da iyayenka da iyayenta an ce an yi alkawarin an baka, ma'ana an baka za a ɗaura aure. To yanzu wannan inda za ka san kawai lalata ake yi in ba sa'a ba, an sani ma. To yanzu idan ka zo ya hango wata ya ƙyale maka yakka, to sakin ta yi saki nawa? Ba fa a magana saki ba komai, haka za a tafi shikenan, sai dai ta samu wani. To ya to aure ne kenan? Idan ya mutu, idan ubanta ya je ya ce ina gado, to ai duk kaga duk waɗannan abubuwan babu su. Haka ba magana ce ta aure ba baiko ba ne, baiko ba aure ba ne ba. Shi ma nan ce uridu, yawa an kaga irada ce, ina nufin in aura maka ƴata a bisa sadaki kaza idan ka cika shi, to shikenan. To ba wai sai an ba da sadaki aure yake yiwuwa ba. Wannan yanzu a nan ma ai malaman fiqh sun hango cewa din a wannan abun in aka ambata sadaki ko da ba a bayar ba shikenan. Domin yanzu shi sai dai shi shekara 8 sannan aka bashi yar, ai tun a sannan an zo kuma an ɗaura auren, ta zama matarsa kuma bai gama shekara 8 ɗin ba, tun kan ya gama. Sadakin an ambata shi shikenan. To sadakin an ambata shi ba sai an biya lakadan yanzu ba, ya iya zama ajalan, ya iya zama a ba da wani ba'ari. Eh to ko bare ma shari'ar mu da su daban, tamu daban, tasu daban. To wa ma uridu an ashuka alak satajiduni insha Allah min as-salihin.
ستجدني
Shine amsa Annabi Musa ya karɓa kenan.
To zaka same ni insha Allah ina mai dogaro da Allah, min salihin, ai ina daga cikin managartan da za su cika wannan alƙawarin. Kuma shikenan abin da ya faru kenan. To.
قال ذلك بيني وبينك أيما الأجلين قضيت فلا عدوان علي والله على ما نقول وكيل.
Kala, sai Annabi Musa ya ci gaba da magana ya ce zalika, wannan abin da na faɗa, abin da ka faɗa na shekara 8 ko shekara 10, wannan abu ne tsakanina da kai. Kowane ɗaya daga cikin lokatan guda biyu idan na yi, fala udwana, babu neman ƙari. In na yi na farkon, ba za kar a ce sai na ƙara biyu. In kuma na ga dama na cika wannan, shikenan, na riga na cika abin da kuma aka kai mageji kenan. Haka ba ƙari a cikin abin da yake na sharaɗin da muka yi da kai. Shikenan, wallahu ala ma naqulu wakil. A buga stanti kuma, ni da kai, ka yadda na yadda, Allah kuma shine wakilinmu.
فلما قضى موسى العجل وسار بأهله. فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا. قال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطلون.
Falamma qada Musa al-ajala, yayin da Annabi Musa ya gama abin da aka yi da shi lokacin shekara 8 ɗin ne, shekara 10 ne, wani Bayahude ya tambayi wani sahabi cewa wanne daga ciki Annabi Musa ya yi? Shi kuma ya tambayi Abdullahi ɗan Abbas, sai ya ce goman ya yi, domin manyan bayan Allah in sun magana na ƙarshen suke yi. Eh, shikenan dai ya gama dai, Annabi Musa ya gama, wasara bi ahlihi, sai ya tafiyarsa da matarsa, ya bar garin da matarsa. Eh, saboda haka iyaye ku gane wannan. In dai ka yadda ka ɗaura aure da mutum, ka gama sanin waye shi, ka yadda ka ba shi ƴarka, to fa ka hana shi ya tafi duk inda yake so da matarsa. Baka da iko ma. Baka taɓa jin isar Abu Hanifa ba? Da wani almajirinsa yana neman aure, yarinyar tana son sa, shi ma yana son yarinyar. Ashe su iyayen sun ga shi malamin nasa ma ba almajiri ne, bare shi almajirin. Ga masu kuɗi suna santa, suka yi su raba ta da shi, yaƙi ai ta ƙi kai. Shikenan sai suka ce bari za mu yi maganinsa. Wani mai hikima ya ce ku je ku ce ya kawo sadaki. Sai aka luluyo waɗansu dinorori dubunnai wanda an san ko Abu Hanifa bai da su, malamin sabare shi. Suka ce to sadakinta kaza ne. Shikenan, da kuma laga-laga kamar za su bashi ɗin. Sai ya zo ya ga Abu Hanifa, sai ce to haka suka yi? Ce eh. Shikenan, bari za ka aure ta ba ko kwabo, rabu da su. Shikenan sai ya kira wani almajirinsa mai kuɗi, ya ce da a ranto mana kaza. Ya faɗi kuɗin da wannan da suka nema. Shikenan aka zo aka kawo kuɗi, ya ce in kai musu. A karɓa, ya je ya kai musu sadaki, suka ce a'a. To a wannan ashe watakila yana da wani abu a ƙasa matan ba a sani ba, ko waɗanda suka yi ɗaure masa gindi ba ka kuma da matan da rashin kuɗin ne suke yasa. Shikenan suka ba shi ya. Ana ba shi ya, an ɗan kwanaki aka sai Abu Hanifa ce zo je ka ce musu Allah zai maka tafiya da matarka. In suka ce ina za ka ce wallahi kawo baka sani ba, sai inda Allah ya kai ku. Shikenan in ya ce to ke ki je ki sallama, za mu tafi. Ina za mu? Ta ce ki ban sani ba, inda Allah ya kai mu za mu tafi nema. Ta je suka yi ce a ina, Ai ba inda za mu shi, ba inda za shi mana da ya. Sai suka shiga fatawa wajen malamai, suka ƙi zuwa wajen Abu Hanifan ma. Kowane malami aka je shi a yana da iko ya tafi da matarsa duk inda za suka ce to bari mu tafi wajen malamin nasa mu gani ko shi zai lalaba mana shi. Yanzu suka je wajen Abu Hanifa cewa gashi gashi ga abin da ake ciki. Ce eh gaskiya addini ya bashi iko ya tafi inda yake, sai dai ku tambaye shi in yana da wata 'yan magana. Shi ke na ka tambaya yake ce ka ce masa neman kuɗi za ka dama kuɗi ne ga su haka ka ara da za a yi yadda za shi ka ce an da wannan neman ka. Suka dawo masa da kuɗi, ya je aka maiwa da mai kuɗi ya aure ta ma ko kobo. Ka gani? Abu Hanifa yana cikin masu to sai manyan malamai. To addini ya baka iko ka tafi inda zaka. Kaga a nan gashi ya aure ta a Madina, amma sara bi ahlihi, sai ya tafi da ahalinsa. Yayin da yake tafiya da ahalin nasa, anasa min janibi duri nara, sai ya hango wuta a gefen wani dutse, shine gefen dutsen Ɗurin Sina. Qala li ahlihi, sai ya ce wa ahalinsa, to matan nasa guda nawa ne? Guda ɗaya ce. Shi sa ba a son ka ringa cewa matata matata, ka ce iyali na. Sada kaga a nan ma duk haka ake tattinaya ahlihi ahlihi. Yace wa ahlihi umkusu inni Anas nar, ku zauna a nan. Eh, wannan ku zauna a nan halara ce ta ce haka, saboda munajati za shi da Allah, ai ba da ita za a ba, da ita za a gana? Ai da tunda ba tare suke ba, sai ta ce, sai ce zo mu tafi mu je mu ga wuta ce ko mece ce. To ai ba da ita za a ganin ba. Sai aka ce kimsa masa ya ce ke zauna nan, na hango wuta, bari in je, la'alli atiku min habi khabari, la'alla na zo muku da labari na hanya, dan dama hanya ta bace musu. Au jazwatin min, in ko ba a samu kowa ba, watakila wanda ya hura wutan ma baya nan, to na dosano wutar, jazwatin minan nar, na dosano wani garwashi daga wutar, la'allakum tastaluna, ko kwaji ɗimi. Kaji fa duk ban girma nan kuma kaga bayan iyalin ma ana so ka bata, ka dinga ba su girma, la'allakum ba la'allaha ba. To
فلما أتاها نودي من شاطئ الوادي الأيمن في البقعة المباركة من الشجرة، في البقعة المباركة من الشجرة أن يا موسى إني أنا الله رب العالمين.
Allahu akbar. Falamma ataha, yayin da ya zo wa abin da ya gano daga nesa kamar wuta, nudiya, ashe eh nudiya, sai ya ji kira, an kira shi min shaɗi ilwadil aimani, daga gefen kwarin dama, fil buqatil mubaraka, da a wuri mai albarka na wata ashajar min ashajara, daga wata bishiya wadda a nan ne ya ga haske din, ya hango shi yake zaton kamar wuta ne, ashe haske ne, haske ne na mai haske. Da aka kira shi, me marmunin kiran, me ya ji a cikin kiran? An sai ta zo ta fassara abin da aka yi kiran da a kansa. Ya Musa, ya kai Musa, inni anallah. Abin da ka gano, hasken da ka gano, maganar da kake ji, ni ne Allah rabbul alamina, rabbul alamina baki ɗaya. Wannan shine magana. To a cikin suratu Ɗaha da ya zo ya ji kira ɗin shi ma ta aka inni ana rabbuka, nan kuma inni ana Allahu rabbul alamina. To munajatun guda nawa ne? Ɗaya ne waɗannan kalmomin suka bambanta, ko kuma kowanne daban-daban? A ɗaya ne, ɗaya ne. Farko ɗin Allah ya ce ana rabbuka, shine farkon abin da aka fara gaya masa, saboda ya nutsu cewa da Ubangiji yake magana, Allah na sanar da shi kansa. A nan kuma anal ilahu, bayan ana rabbu anal ilahu, bai fito da wancan na rububiyya ba, sai fito da uluhiyya, ni ne abin bautawa da gaskiya. Dole An so ko ba a so ba, kasan ana bauta wa Allah dole. Eh, sai dai kawai wani yana bauta masa ya so, wani yana bi bai so. Me bauta ba bi ba ne? Musulmi da yake bautar Allah ba bin abin da Allah ya ce ba ne? Yi sallah kayi, bar kaza kayi, ba shi ba biyayya kenan ba? To wannan biyayya kayi ta da sani. To akwai ana bauta Allah ko ba a sani ba? Yi mana. In ya ɗora rashin lafiya a ce ba za a yi ba ma, ko kafiri ko arne ko waye ma, dole ka bi Allah a cikin wasu abubuwa da yawa haka yake. An gane? Akwai abubuwa da yawa dole ka bi Allah, Allah ya hukunta dole sai an bi shi. Shi yasa yake cewa gare ni ake sujada ɗau'an aukar, wasu sun bi daidai da san ransu, wasu kuma tilas su bi. To alhamdulillah, Allah ya sa mu, Allah mun gode maka da ka sa mu cikin wanda muke bi, da ka ba mu zaɓi muka zaɓi mu bi. Inni ana Allahu rabbul alamin. To.
وأن ألق عصاك. فلما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب. يا موسى أقبل ولا تخف إنك من الآمنين.
Shikenan, bayan Allah ya gaya masa cewa shine rabbul alamina, sai ya ce to jefa sandarka, wannan sandar da take hannunka, kamar yadda ya faɗa a wani wurin kuma, alƙi ma fiye binin, ya ce alƙi ma tilka biya minika ya Musa. To sannan aka ce a jefar da ita ɗin. To ya Annabi Musa, jefar da sandarka. Falan ma ra'aha, kaga sai aka yi ijazi, sai ya jefar da ita ɗin, ba a faɗi wannan ba. Sai ya jefar da ita, yayin da ya jefar da ita sai ya ganta tahtazzu, tana aita taharraku, tana motsi, ka annaha jannu, kai ka ce mucijiya ce mai saurin tafiya. Domin jannu mucijiya mai saurin tafiya, su ubanu mucijiya mai bakar kama. To duk sanda ce dai guda ɗaya. A wani wurin saurinta kamar macijin da ake cewa jannu, a wani wurin yadda take da bakar kama kamar su ubanu, a wani wurin kuma kai ka ce ita hayyatun tas'a, ƙatuwar macijiyar da ba kyau, girmanta ya isa. To duk sanda ce take zama haka. To a nan dai ka annaha jannu, sai ga sandarsa ta zama mai motsi, tana taharruki fit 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 irin na maciji mai tsauri. Walla mudbiran, Annabi Musa sai ya ba da baya da sauri, bai tsaya ba. Walam yu'aqib, bai kuma dawo ba. Allah ya kira shi ya ce ya Musa aqbil, ya kai Annabi Musa dawo, wala takhaf, kar ka ji tsoro, inni innaka minal aminin, ai kai manzo na ne, ina tare da kai, wanda nake tare da shi ko ba shi da tsoro, kana cikin amintattu. Eh, inni la yakhafu ladayya al-mursaluna, duk wani wanda ke dan aike na ba shi da tsoro a wurina, kuma ba zai ji tsoron komai ba, ni ne abun tsoro kuma ni yake jin tsoron. To duk wanda ya ji tsoron Allah ya gama jin tsoron komai, wanda ko bai ji tsoron Allah ba sai ya ji tsoron komai.
اسلك يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء واضمم إليك جناحك من الرهب. فذلك برهانان من ربك إلى فرعون وملئه إنهم كانوا قوما فاسقين.
Usuluk yadaka, ga wani abu nan na biyu ma shi ma da zaka gan shi Annabi Musa, sa hannunka fi jaibika, a cikin wuyan hannun wuyan rigarka. Jaibu a al'ada a jihu da ake wa riga, amma a luga sosai jaibu shine shi wuyan riga da ake sa wata wuya, to shine jaibu a luga. Amma a al'ada adatan jaibu a cikin ajihu, kamar yadda kake kasa a cikin ajihu, shi ajihun ma akwai wani abin da ake ce masa antukuriya. Eh, wannan shi sai dai irin su malam ne suka san shi da masu ɗan shi ga su nan. Yawwa, da Allah waye sa antukuriya? Mamu da ka san antukuriya? Yawwa, Ali Ali, kai tsoho ne ai dama ka san shi. Ai antukuriya ajihun cikin ajihu shi ake cewa antukuriya.
In aka yanzu Larabawa suna yanzu duk in ko in za a ma ɗinki yanzu a Saudiya, in dai an ɗinko ma doguwar riga, to za su yi ma antukuriya. Eh, sai ka sa hannu sai ka ji wani ɗan ƙaramin ajihu cikin wannan ajihun. Yawwa, to shine ake kira antukuriya. To wannan lokaci to wannan shine sai Allah ya ce Annabi Musa ya sa hannunsa cikin wuyan rigarsa, ya ce idan ka tashi fidda ita ta kharuj bayda, hannun naka zai fito bayda a fari tas, min gairi su'in, ko ba tare da cuta ba, ba cuta bace ta jawo ya farin ko na albaras ko makamancin haka, a'a, gara mu'jiza ce. Wa dum ilayka janahaka min ar-rahab, kuma ka sake taro hannun naka dai a zuwa ƙarƙashin ƙarshen hannunka dan fitar da wannan tsoron da kake yi. Shi ma da ya ga hannun nasa ya fito yana walwalwal kamar abu, sai ya samu fargaba, sai aka ce to sake mai da hannun kuma a cikin kamar hamata sashi, in ya tashi fitowa shi kuma zai fito daidai ya dawo hannunka yala kalarsa yanda yake. Sai ce fazanika, waɗannan abubuwan guda biyu, da sanda da ta zama macijiya da hannunka, to za mu baka ikon kai mu'ujiza da su, su zama dalilai gare ka ila fir'auna wa mala'i, in ka je wa fir'auna da mutanensa, idan ka je za ka yi musu mu'ujiza da waɗannan abubuwan guda biyu. In ka je da sandar ka ta zama maciji, in ka sa hannunka cikin wayar riga ka ya fito ba a gan shi ba yanda ka sa shi ba. Za ka tafi wajen fir'auna da ayoyinmu da waɗannan mu'ujizozin. Me yasa aka baka wannan mu'ujizar? Innahum kanu qauman fasiqina. Ta'lili ne, sun kasance fasikai ne, sun kai sun kawo wurin fasikanci. Ba za ka je ka kira su da baki kawai haka ba hujja su ji ka ba. To tafi da waɗannan. Fa zalika burhanani min rabbika, dalilai ne guda biyu da Allah ya baka daga Ubangijinka, ka nuna su gare shi domin fasikan mutane ne. To.
قال رب إني قتلت منهم نفسا فأخاف أن يقتلون.
To a nan ne fa kuma da aka ce masa saƙonka da aikenka kai zuwa fir'auna ne, shi ko Annabi Musa shi ya san fir'auna. To nan ne ya nemi taimakon Ubangiji, ya ce ya Ubangiji, inni qataltu minhum nafsan, hakika ni fa na kashe musu wani mutum garin raban fada ba da nufi ba, fa akhafu an yaqtulun, ina jin tsoron kar su kashe ni. To wanda bai san luga da siga ta zancen annabawa da Allah ba, a nan sai ya kawo kewa yanzu shi annabin Allah, Allah ya aike shi, sai kuma yake jin tsoron ka a kashe shi. A'a, ba kashe ba, kisan sa yake jin tsoro ba, ba da'awa za shi ba. To a kashe shi kuma da'awa ba ta mutu ba, to da'awa yake jin tsoron mutuwar ta, ba shi musu ba ransa ba. Idan na je farkon abin fari kafin in fara kiran ya kashe ni fa, da'awar kuma ya za a yi? Za ka gane cewa haka yake nufi a ayar gaba. Mu je.
وأخي هارون هو أفصح مني لسانا فأرسله معي يرد أن يصدقني إني أخاف أن يكذبون.
Ɗan uwana Harunu ya fi ni fasaha, sai ya ce amma lisana ba ta zuci ba, shi yasa ya fitar da ce ta baki fa, a baki. Fa arsilhu ma'i, Allah ka aiko shi, ka aike shi tare da ni, ridi'an, dan ya zama mu'ina, mai taimako gare ni. In an kashe ni shi ya ci gaba da da'awar, kaji ba? In an kashe ni shi ya ci gaba da da'awar, da'awar ba za ta mutu ba. To kaga idan da tsoron kisa yake mai mutuwa, to ai ba zai yi wannan magana ba. Sai ce ka aike shi, ma'ana ka bai da shi manzo. Shi sake cewa idan da wani da ya taɓa nema wa wani wani abu a wurin Allah aka yi masa, to ba kama Annabi Musa. To ka nemi annabta a yi? To me aka taɓa bayarwa mafi girma na baiwa da ya wuce annabta? To shi ya ce ka aiko shi, kaga kamar da ba babu shi a aiken kenan. Amma ina, ba haka ba ne. Ba haka ba ne. Kai, ai Allah sanin sa sai an dage. Dama can a tsari Annabi Haruna yana cikin manzannin Allah a wajen Allah.
Ba Annabi Musa dan ya ce a mai da shi ne a sannan Allah ya ce bari in mai da shi ba. A dama manzan ne. Eh, dama manzan ne, yana cikin tsarin manzannin Allah. Amma an zo da a yi wannan maganar sannan a ɗauko tikitin manzancin a bashi, amma manzan ne. Eh, fil azal dama yana cikin manzannin Allah, a kirge yake cikin manzannin Allah. Fa arsilhu, ka mai da shi manzo, ma'ana yanzu ya zo yanzu, wata ka aiko shi wani lokaci. To amma sai Allah yana jin sa sai ya ce to, sai aiko shi, sai ba shi aikin, ya ce yusaddiquni, abinda yake na fa'ida da nake so a aike shi tare da ni saboda zai gasgata ni. To shi kuma nan ba gasgatawa ba, wa'in Annabi Musa ya magana ya ce eh gaskiya yake, ba wannan ba ne ba, ba wannan gasgatawa yake nufi ba. A yusaddiquni zai ƙara min hujja, in na faɗi hujja shi ma ya faɗi wata hujja da za ta ƙarfafi tawa akan tasa, tasa ta ƙarfafi tawa. Ba shi zai yi shi in na faɗi ce eh haka yake gaskiya ne ba, ba haka yake ba, shi ne yusaddiquni din ba. Inni akhafu an yukadzibun, ina jin tsoron kada su ƙaryata ni. Wannan shine abin da ya faɗa. Da haka Allah ya aike shi. Me ya faru?
قال سنشد عضدك بأخيك ونجعل لكما سلطانا فلا يصلون إليكما بآياتنا أنتما ومن اتبعكما الغالبون.
Shikenan sai Allah ce sana shuddu abu daka, to shikenan za mu karfafi dantsanka, za mu karfafi ƙarfin naka na risalar taka, bi akhika, da dan uwan naka da ka nema, mun aike ka tare da shi din, wala ja'alu lakum sultana, kuma za mu ba ku nasara da galaba akan fir'auna, fala yasiluna ilaykuma, ba za su iya saduwa da ku da kowane irin sharri ba. Bi ayatina, ai ku tafi da ayoyinmu, ku kai kenan da shi antuma. To ka amanta a mahallin da ake yanzu da ake magana da Annabi Musa, mahalli ne na munajati. To shi Haruna yana wurin? Baya wurin. Da shi da Annabi Musa da Allah ake wannan magana. Amma Allah da ya tashi magana sai ya ce antuma wa man taba'akuma, sai yake magana da lamiri na wanda suke nan hadirai. Amma a sannan Haruna yana Misra shi. To shi Allah da wanda yake ko ina ne ma ba duk ɗaya ba ne ba. Magana ce kake, ai kai ne zaka yi magana, wani yana can kan makan ya zo ko abin bai yi ba. Tuni har ya zo dole tafiyar da shi za a yi, an gama. Me yin ne yake magana? Antuma wa man ittaba'akum al-ghalibun. Ku ne masu rinjaye. Kar ka ji tsoron ko ƙaryatawa ko kisa, duk babu wannan. Annabi Musa, in ji Allah, an baka garanti. To.
فلما جاءهم موسى بآياتنا بينات قالوا ما هذا إلا سحر مفترى وما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين.
Shikenan Annabi Musa da Annabi Haruna har sun tafi, sun je sun isa ma, sun isa wajen Fir'auna. Wallama ja'a Musa bi ayatina, yayin da Annabi Musa ya zo wa Fir'auna da shi da jama'arsa da ayoyin mu bayyinatin ay wadihatin, wanda suke a bayyane, ba wanda zai gansu ya ce ba su isa su isa aya ba. Duk wanda ya gani ya san wannan aya ce, mu'jiza ce ajiyayya wanda ba wani inda zai iya yin ta in ba Allah ne kaddara ayi ba. Me suka ce? Qalu ma hadha illa sihr. A wannan duk abin da kuka faɗa ba zai firgita mu ba, wannan ba komai ba ne sai sihiri muftaran, sihirin ma wanda aka kage shi sabo ba a san irinsa ba. Wa ma sami'na bi haza, ba mu taɓa jin wannan ba. Me wannan ne abin da kuke faɗar cewa akwai Allah, akwai wani rabbul alamin, akwai duk wannan, mu ba mu taɓa ji ba fi aba'ina lawali, a cikin kwanuka na shekaru da suka wuce da iyayenmu suka shuɗe, ba mu ji sun faɗa abin da kuke faɗa ɗan nan ba. To.
وقال موسى ربي أعلم بمن جاء بالهدى من عنده ومن تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون.
Me Annabi Musa ya ba da amsa, Allah ya gaya mana abin da suka faɗa Fir'auna da mutanensa, shi kuma Annabi Musa sai Allah ya hakaito mana abin da ya ce. Annabi Musa sai ya ce rabbi a'lam biman ja'a bil huda. Allah shine masani, shine alimu masani da wanda ya zo da shiriya. Ni ne abin da na zo da shi shine shiriya, ko ku kuke ganin da kuke ganin ku ne kan shiriya, to Allah shine masani da wanda ya zo shiriya daga wurinsa. Wa man takunu lahu aqibatu dari, da wanda ya zama cewa kyakkyawan ƙarshe, lokaci na ƙarshe kyakkyawa zai kasance gare shi, waye, ni ne ko ku? To kaga da wannan ne muke wa su malam wa nasiha cewa a ɗan dinga lallaɓawa wurin kira. Kaga dai Annabi Musa bai ce da suka bai ce ai na san Allah da ya aiko ni ya sa ni ne macancanci da shirya ba, sai ce rabi'a alamu, Allah ne masani idan ni ne akan shirya. Lallaɓawa dai a hankali ake. Shi sun zo masa da usulubin ƙasin, usulubi mummuna, ka zo da abu kana takamar cewa gashi abu da ba masa, a ce maka wannan sihirin, ai kaga an mai maka da abu ba. To maimakon shi kuma ya mai da irin wannan, sai ya ce to Allah ne masani da in gaskiya na zo da ita. Bai ce a ni gaskiya na zo da ita, bai faɗa haka ba. Sai ya ce innahu la yuflihu zalimuna. Ai amma dai ku sani lalle dukkan azzalimi fa wanda yake zalunta kansa to ba zai zama mai rabo ba. Bai ce ku ne azzalimai ba marasa rabo, sai mai da abun labari shi ma. To haka ake son dai a ringa lallabawa a kira. An gane, kamar yadda annabi shi ma ne ya ce wa inna au iyyakum la ala hudan aw fi dhalalin mubin. Ko ni ko ku dai ɗaya ne akan ɗaya na kan shiriya, ɗaya akan ɓata. To ai annabi ne kan shiriya, ai an sani. To amma bai fito ya ƙarara ya faɗi haka ba, ya gwaba musu cewa ku ɓatattu ku a'a. To shi sa masu cewa kawai su dinga yaɓa wa mutane abu, ku ɓatattu, kai kaza kai, to shi kai ba so kake shi wanda kake son ya ɓata ya shirya ba. To ka bari ya shirya mana, sannan kuma za ka faɗa abin da za ka faɗa. Ai wani ne wai wani ya faɗa ruwa, bai iya ruwa ba, abokinsa shi ya iya ruwa, sai ya zo yana ce ina gaya maka ba kai ka ce to ce ta tukun sannan ka gaya mu. Kana taimu abu yana hagu hagu, kana gaya masa cewa eh ai sai ka fara ceto shi tukun sannan. To mutanen da in kana kallon wani ba daidai yake ba, to fara bin a hankali ka dawo da shi daidai, sannan ka gaya masa wancan abubuwan kaji kaji kaza ka. Haka ya kamata. To
وقال فرعون يا أيها الملأ ما وقال فرعون يا أيها الملأ ما علمت لكم من إله غيري فأوقد لي
Gairi ko gairi.
الله. وقال فرعون يا أيها الملأ ما علمت لكم من إله غيري فأوقد لي يا هامان على الطين فاجعل لي صرحا لعلي أطلع إلى إله موسى وإني لأظنه من الكاذبين.
Wato shi Fir'auna zaki kuma gabi, yana da wayo kuma wawa ne.
نعم.
Shi biyun ya haɗa. Wato abin da Annabi Musa ya yi, duk da waɗansu manya-manyan abokansa mutanen gabansa sun ce ai sihiri ne wannan, amma ai da jama'a da yawa a wurin ya hango cewa sun ga cewa waɗannan abin da aka yi ɗin na jama'a suna so su amana da Annabi Musa. Tun a sannan zuciyarsa za ta fara rawa akan cewa Annabi Musa lalle wani mutum ne daga Allah. Sai ya ce to bari in san yadda zan kaɗar da hankalin su sauran mutanen. Kaga a nan ya nuna zaka'a din. To amma da ita sai faɗa abin da kuma shi wauta ne wannan. Sai ya ce ya Hamanu, kai Hamanu, auqidli, hura mun wuta, ka dafa mun taɓo mai ƙarfi da za a yi gini da shi. Waje alli sarha, Ka gina min wani katon gini, la'alli attaliu ila ilahi Musa. A'a, da farko ma alimtu kai lakum min ilahin gairi, shi da abin da ya faɗa. Sai ce to ma alimtu lakum min ilahin gairi, ku dai jama'a, ni dai a sani na ba ku da ubangiji ba ni ba. Ni a sani na ban sani ba ko ku kun san kuna da wani ilahu ɗin. Ni dai ni a sani na ban san kuna da wani ubangijin ba ni ba. Kaga wai ya jefa musu tambaya dan ya ga ƙarfin imaninsu da wancan. Sannan sai maza ya ce kai Hamanu, maza maza a hura wuta, a gasa taɓo, a gasa ƙasa, a gini da ita mai ƙwari, a gini mai girma mai tsawo, la'alli aqtalu ila ilahi Musa, ko na hau ginin leƙo ubangijin da shi annabi Musa yake faɗa ɗin nan, in ga yana na ina yake. Ka gane? To ai kaga a nan shi san ce maka kuma wawa ne, inda da akwai masu hankali za su ga watarsa. Yanzu ita sama me za ka hau haka ce ka kusance ta? Wani gini ne ɗan adam zai yi har a ce ya kusanci ita waccan sama, wannan sama? Kaga ai ba wani komin ginin da kai kamar takarda ka hau a kusancin ka da sama din. Amma dai kawai dai ya wutar da hankalin sai ya ce ai haka. To a ƙarshe ma dai ba a yin ba, sai ce wa inni la'azunnuhu min al-kazibina, kai ina ganin ma ƙarya yake, ba ma sai an yi ginin ba. Kaga ya gama da su a nan. To.
واستكبر هو وجنوده في الأرض بغير الحق وظنوا أنهم إلينا لا يرجعون.
Wastakbara, sai annabi, sai Fir'auna ya girma da kansa, ya mai da kansa babba da kansa. Huwa shi wa junuduhu, da shi da rundunonin nasa gaba ɗaya, sun suna ganin wayayi da su a bayan ƙasa, amma sun yi wannan girman kan ne bigairil haƙƙi, ba tare da wato cancanta ba. To akwai girman kai tare da cancanta? Eh, akwai wanda ya isa ya girman kai tare da cancanta. Wane ne shi wannan? Allah. Shi ne almutakabbiru, mai jin isa ta haƙiƙa, kuma shi wannan bi haƙƙin ne. To duk wanda ya girman kai ba ya yi nuna isa ba Allah ba, to Allah ne ya kai shi ai. To ba bi haƙƙin ba ne, akwai wanda ya kai shi. Shi ko Allah wa ya kai shi? To shi ne yake da girma na haƙƙi haƙƙin. Shi sai yake cewa alkibriya uridai, shi girman kai bargona ne, wal azmatu izari, shi kuma ainihin azma a ji waye ya ni wannan gyautona ne. Yace man naza'ani, wanda duk yayi jayayya da ni, fi wahidin minhuma alqaitu fi nari. Wanda duk ya ce shi ma mai girman kai ne ko shi ma mai azama ce tasa, zan jefa shi a wuta in girman kan. To da haka Fir'auna ya girman kai ba da haƙƙi ba. Abinda ake cewa girman, yanzu misali, duk mai kuɗin da ya girman kai, to ya fara ga shi asalinsa bai da shi, ko da kuɗin ya zo a danƙe. To yanzu kai akwai wanda shi ya zama silar ka kai kuɗi, to shi kuma wannan shi ma girman kan za ka yi masa shi ma a zahiri ma kenan fa. Haka mutum bai da wani abu nasa na kansa ba wanda ba yi masa akai ba. To ina girman kan a nan? Kuma ya gama ya shiga ya ban ɗaki ya je ya tsugunna. To ina girman kai? A gama ya ce yana jin yunwa. Ina girman kai? Duk inda aka tsunkula ya ce wayo Allah. Mutum ya sanyin kansa ai ba zai girman kai ba. To wazannu annahum ilaina la yarji'un. Amma abin da ya jawo Fir'auna suka girman kai shine suna zaton su suna da tabbas ɗin a ganin su cewa ba za su dawo gare mu ba. Wane mutum? Sai sun dawo, sun dawo ma sun koma ma.
نعم. فأخذناه وجنوده فنبذناه في اليم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين.
Fa akhaznahu, muka kama Fir'auna tun kafin duniyar fa, kafin aje lahira.
Wa junudahu, da shi da rundunonin nasa gaba ɗaya tun a duniya, fana baznahum, muka jifa da su fil yammi, a cikin kogin Nil. Suna ji suna gani, suna shiga inda ba ruwa ba ne, sun san shi ruwa da amma ya ƙeƙashe, suka shiga aka ce dawo ruwanka yanda kake. Suna ji suna gani muka jifa da su, muka nutsar da su cikin kogin Nil. Fanzur, kai mai saurare, kai mai duba, i duba mana, kaifa kana aqibatu zalimina, yaya aqibar duk azalimi take kasancewa. Duk aqibar azalimi ba mai kyau bace. Ba mai kyau bace. Kuma sai ya ga wannan rashin kyan aqibar tasa tun a duniya. Ko dai ya gani Allah in ya taimake shi kafin ya mutu ya gani sai ya dawo ya gyara, ko kuma lokacin da zai mutu ba zai fita duniya ba dai sai ya yi tar da zaluncin da yake kai. To sannan kuma ya je ya girbi abin da ya aikata na zalunci. Allah ya kiyashe mu. To
وجعلناهم أئمة يدعون إلى النار ويوم القيامة لا ينصرون.
Waje Allahu, muka sanya Fir'auna da shi da jama'arsa a nan duniya ayin matan shugabanni. Allah ya kiyashe mu da wannan shugabanci, domin shugabanni ne su da yad'una ilan nari, suna kira zuwa hanyar tafarkin wuta, hanyar shirka. Da haka ba ka da wani alfahari kaga kanka a wajen wani jagoranci da Allah bai yarda da shi ba, kakka yi alfahari da wannan. Fir'auna ma an sa shi to yayi wannan shugabanci me to? Ai ka ganka Allah ya mai da kai jagora a cikin addini, a cikin bin Allah, ka ɗauki tafarkin Allah, jama'a sun biyo ka, to wannan shi ma ba alfahari za ka yi ba, godiya za ka yi ga Allah da ya sanya ka haka, bai sanya wani ba haka, ya sa wani ba haka ba. Duk wanda ya ga kansa akan tafarki na jagoranci, yana jagorancin jama'a akan daidai, to ta sujada yana godewa Allah. To su Fir'auna mun sanya su jagorori ne su da suke kira zuwa shiga wuta, shine hanyar shirka. Ranar alkiyama ba wanda zai taimake su, la yusaruna, wa in sai ya taimake su ya karɓe su a wurin mu kuma. In a nan sun ce waye ya su, to a lahira kuma fa. To
وأتبعناهم في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة هم من المقبوحين.
Wa atba'nahum, mun biyar da la'anatan tsinuwa fi hazi duniya gare su a wannan duniyar. Da an ce Fir'auna sai mu ce la'anatullahi alaihi. Mun bibi da tsinuwa gare su a wannan duniya da kunyata. Wa yawmal qiyamati, a ranar alkiyama kuma in an tashi, hum minal maqabuhin, suna cikin ma'abota shiga cikin mummunan matsayi, ababan nisatawa daga rama Allah.
ولقد آتينا موسى الكتاب من بعد ما أهلكنا القرون الأولى بصائر للناس. ما أهلكنا القرون الأولى بصائر للناس وهدى ورحمة لعلهم يتذكرون.
Hakika Annabi Musa ba mu'jizozi kawai da kuka ji mun ambata kaɗai muka bashi ba, mun bashi littafi a Taura min ba da ma ahlakana alquruna al'ula, bayan mun halakar da waɗansu ƙarni ƙarni da suka wuce na al'ummatai na baya, kamar mutanen Annabi Nuhu da Ada da Samudawa. Shi kuma ya zo mun bashi littafi. Wannan littafin na Annabi Musa basaira linnasi, shi abin izina ne ga dukkan mutane wanda suka bi shi, suka bi littafin, mai haskawa ne. Duk littattafan Allah haka suke. Duk littafi na Allah mai haskawa muminai ne yanda za su bi su tadda Allah lafiya lau. Qur'ani, in mutum yana so ya samu Allah lafiya lau, Qur'ani na da hasken da yake haskawa duk wanda yake ainihin bin sa, to zai kai inda ya kamata ya kai, ko ba inda zai tike sai zuwa ga Allah. Da Allah yana da hanyoyi, nau'o'i na shiriya da yawa. Akwai shiriya ta hankali. Duk mai hankali ko littafi bai zo masa ba, zai kalli ayoyi na Allah, ayatul kauniya, ya gane akwai khaliq, akwai mahalicci wanda yake mudabbirul amr, mai jujjuya lamari. Idan wannan ba, akwai fidira haka kawai an gina a jikinka, ka ji cewa lalle akwai wanda ya yi ka.
Ba abin da yake yin kansa da kansa. To in ba wannan ba, littafi sai ya zo ya gaya maka. In duk hankalinka bai gano ba, fitirar taka baka tuno ba, to sai littafi ya zo ya gaya maka akwai shine Allah, manzo ya baka sako, a haska maka ga yanda abu yake. To Allah ya ce Annabi Musa mun bashi littafi, shi ma basaira lin nas, mai haskawa ne ga mutane, mai sa wato mai ba da mai haska basirai na hankalin mutane su gane akwai ni, akwai kuma abin da nake umarni da shi da hani da shi. Wa hudan, ko mai shiryawa ne daga bata, kowane irin bata ma, wa rahmatan, kuma mai rahama ce ga wanda ya imani da shi, amma la'allahum yatazakkaruna, dan jama'a ko sa wa'astu. Yanzu banu Isra'ila da sun wa'astu da littafin su, irin abin da yake cikin Attaura da abin da za su riska yana da yawa. To ai sai su riski abin da ma waɗannan banu Isra'ila na lokacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da a ce suna kan Attaura yanda take, Annabi Muhammadu ya sauka, suka sake sallama masa, domin a Attaura an ce da ma a sallama masa. To da suna da wani abin da mu sai su yi mana shal da shi, an gane? Da sai su yi mana takun gaba. Ko malam imana a to su al'umma Annabi Musa ne, Annabi Muhammadu ya sauka, sun dawo al'umma kuma wa Annabi Muhammadu. To layin ce musu al'umma Annabi Muhammadu zami in an tashi ai manta za su da wacce ta baya su tashi a nan. To kai shi za su yarda ne su tashi a wata al'umma daban ga fiye al'umma? To kaga to me zaka gaya musu? To sai dai su gaya maka, su ce mun yi imani biyu, da wancan da wannan, kai ɗaya kai. To kaga ku an mashal. To.
وما كنت بجانب الغربي إذ قضينا إلى موسى الأمر وما كنت من الشاهدين.
Muje.
ولكننا أنشأنا قرونا فتطاول عليهم العمر وما كنت ثاويا في أهل مدين تتلو عليهم آياتنا ولكننا كنا مرسلين.
Muje dai.
وما كنت بجانب الطور إذ نادينا ولكن رحمة من ربك لتنذر قوما ما أتاهم لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يتذكرون.
Sai Allah ya kalli manzansa sallallahu alaihi wasallama, zai masa ƙwarƙwara. Eh, Allah da bawansa, babban bawansa, ya ce wa ma kunta bi janibil garbi, ya annabin Allah, ai ba ka ɓangaren wuri na dama na yamma da Annabi Musa, iz qadaina ila Musa al-amr, lokacin da muka ba Annabi Musa annabta, kana nan ya Rasulullahi? Wa ma kunta min shahidina, ai ba kana halarci a wurin ba ne, kana zaune har ka san wannan abin da muke gaya maka. Walakin na an sha'ana quruna, amma mu mun halicci karni karni daga lokacin da wancan abin Annabi Musa ya faru zuwa lokacinka, mun halicci al'umma da yawa, mun halicci karni karni, jama'a da yawa. Fata dawala alaihimul umur, sai ya zama lokaci ya tsawaita sosai ga mutane, yadda wannan tarihin na abin da muka yi wa Annabi Musa ya baje, ba a san shi ba. Wa ma kunta sawiyan fi ahli Madayana, lokacin da Annabi Musa yake a cikin Madayana, har suke magana da ainihin baban matarsa, aka bashi mata, aka yi abin da aka yi, kana nan tare da su? Hal kunta muqiman, annabin Allah kana nan ne? Tatlu alaihim ayatina, duk baka nan. To kuma gashi kana karanta musu abin da kamar kana nan. Kun gane a nan? Wannan makunta makunta din, wasu suna fassara ta a wani abin nan, amma wani girman annabi ake nunawa a nan. Ana nuna cewa ya annabin Allah, wai kai iliminka daga wa yake ne? Waye gaya maka wannan labarin na Annabi Musa bayan baka nan?
Kana nan ne lokacin tare da mutanen Madayana lokacin da aka babu Allah babu kai, to a ina ka samu wannan labarin? Bayan idan al'ummatai ne mun halicci al'umma da yawa tsakanin wancan lokacin da wannan lokacin, labarin ya baje, amma kana ba da labari ta tulu alaihim ayatina, gashi kana karantawa mutanen ka Qurayshawa ayoyinmu kamar da kai akai. Walakinna kunna mursilina, sai dai kasancewar mu masu aiko ka ne da wannan magana, mu muke gaya maka wannan, kuma wanda aka yi a can lokacin da ma da shi aka yin, yadda za ka faɗa fiye da yadda shi ya gani ne, yadda annabi ake gaya masa abin, Allah da yake an yi abin shi ya shirya abin ma shi yake faɗa, to wanda aka yi abin ai ba zai ga wani abin ba, to abin da annabin ya sani shi bai sani ba. To shine wa ma kunta bi janibi turi, ai baka nan a gefen dutsen ɗuri lokacin da muke magana da Annabi Musa, izna daina, lokacin da muka kira Annabi Musa muka ce karɓi littafi, walakin rahmatan min rabbika, amma rahma ta Ubangijinka ita ce ta ba ta sa muka aiko ka, muke gaya maka abin da muke gaya maka, litun zira qauman, dan ka zo ka yi gargaɗi ga waɗannan mutane naka waɗanda ma a tafi min nazirin min qablika, ba wani mai gargaɗi da ya taɓa zuwa musu ya gaya musu irin abin da kake gaya musu, la'allahum yatadhakkarun, dan idan ka gaya musu wannan su ji abu hali na wato gaibu kamar ruwan sama ce take sauka musu. Sun san baka tafi wani wuri ka karanto ba, sun san baka da malamin da ya san, to ai wanda ma ya sanin lokaci yayi tsawo ya manta a baya, waye karɓo wannan ilimin? Babu. Saboda haka wannan ana kirgawa Qur'ani wannan a cikin ijazi. Alqur'ani na da ijazi kala uku. Akwai ijazi wanda ake cewa na nazimi, ijazun nazami, shine irin tsarin kalmomin Qur'ani wanda ya gajiyar a nan tsarin kalmar. Idan ka cire wata kalma da Qur'ani ta kawo ta ajiye a wurin, ka sa kowace kalma ba za ta daidai da ita ba. Wannan shi ake cewa ijazun nazm. Yanzu da Allah ya ce wa annabi fasda bima tumar, fasda, in ka cire wannan fasda din ka ce a alin ko a zahir ko duk ba za ta yi ba wallahi. Domin fasda ta ɗauki bayyana da ƙarfi, yi abin da aka ce maka kai tsaye duk a cikin kalmar fasda. To wani a alin bai yi ba, duk abin da za ka sha wanda tana da irin ma'anar ba za ta ba da wannan ba. To ijazin nazmi kenan. Akwai kuma ijazi shakali da Ƙur'ani yake da shi, shi kuma ɓangaren aje waɗansu irin wato aswat yadda ake ɗaga wani abu a nan, inna a ɗaina kalkautsar fasali li rabbika wa nahar inna shani aka huwa labtar. Waɗannan ajiyoyin da ake yi ijazi ne ake ce ashakal, ijazi shakali kenan.